Salati 10 ga Annabi.
الحمد لله الذي لم يكن تقديرا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وأشيائه ومحبيه وعلينا معهم أجمعين برحمة الرحمن الرحيم يا رب العالمين. فاتحة. Sarki kuma Allah ya fara masa lafiya. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا وقنا عذاب النار. الفاتحة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru, Sarkin Adalci, shugaba da tausayi da ƙarfin imani, mai koyi da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu girma 'yan majalisar mai martaba sarki, wakilin zababben shugaban karamar hukumar Rano kuma kansilan Lausu, Alhaji Shehu Barista. Allah ya taimaki mai martaba sarki. Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya ja da ran mai martaba sarki. Yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta tarihi, kasancewar masarautar Rano ta karɓi amini, ta karɓi mai ƙaunarta, ta karɓi wanda yake da kyakkyawar dangantaka da kuma amana da aminci da masarautar Rano da kuma mai martaba sarki, wato Kwamanda Janar na rundunar Hizba da ke nan jihar Kano, a Malam Aminu Daurawa. Amma da izinin mai martaba sarki, zan cewa Kwamanda a CG cewar Alshek Aminu Rano, kasancewar duk wata ma'amala da ta shafi hukumar Hizba, to CG hankalinsa a dukkanin masarautun da suke faɗin jihar Kano. Zan iya cewa Rano tana cikin 'yan lele, 'yar auta, madubi abin kallo a wajen CG na Hizba a wannan zamani. Mun haƙiƙance har da Allah wannan ziyara da kwamanda a CG na jihar Kano da rundunar sakacokan suke ran gadin zuwa masarautu, Allah ya taimaki mai martaba sarki, tana da nasaba da bayanai kan irin nasarori da kuma fa'idoji da ita kanta hukumar Hizba ta samu da kuma abin da ta sa a gaba. To don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ina neman izinin mai martaba sarki domin na gayyaci Darakta Murtala mai sunan Sarki Adam, wato ACG, domin ya gabatar da jagora da sauran dukkan 'yan tawagarsa, har ma da wasu bayanai da za su iya biyo baya kafin mai girma CG ya gabatar da jawabinsa. Idan mai martaba sarki, da izininka zan gabatar da abu magana ga Darakta ACG.
Sallama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah taimaki sarki, Allah ƙara sarki lafiya, Allah ƙara sarki imani, Allah ja zamanin sarki. Wannan tawaga tawaga ce ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan rundunar hukumar Hisba ta jihar Kano, a Sheikh Dr. Amin Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, Wanda ya zo wannan fada a gefenka Director General ne, Alhaji Abba Sa'id Sufi. Daga hannun dama na babban kwamanda, Deputy Commander General Operations, a Sheikh Dr. Mujahid Sheikh Aminuddin Abubakar. A kusa da shi Deputy Commander General ce, Dr. Khadija Sheikh Saghir Suleiman. A kusa da ita daraktan mulki ne da kuɗi, wato Malam Ahmad Abdullahi Dax na hukumar Hisba. A kusa da shi ɗan uwa ne, abokin aiki, Assistant Commander General Operations, Malam Abubakar Salu. A kusa da shi Assistant Commander General ne mai kula da Metro, wato ƙananan hukumi na cikin birni, Malam Nasiru Isa. A kusa da shi ɗan uwa ne, Chief Superintendent of Hisba, Malam Idris Gadankaya. A kusa da shi ɗan uwa ne, Malam wato Abdulrazak Abdulsalam, OC in charge of Gidan Zoo. A kusa da shi kwamanda ne na ƙaramar hukumar Kibiya, Malam wato Hudu Idris Hudu. A kusa da shi kuma Dr. Salman Lalloki ne, malami a kwalejin koyar da shari'a ta jihar Kano, kuma ma'aikaci a ofishin babban sakataren ofishin Darakta Janar na hukumar Hisba. Sannan a gaba da ita, a gaba da shi akwai Assistant Commander General, Malama Fatima Rabiu. A gaba da ita kuma wato Malama OC, Malama Fatima Tsakuwa, DSH ta hukumar Hisba. A gaba da ita kuma AC Women ce ta wannan karamar hukuma mai albarka. Idan na dawo nan hannuna nan, wato ma iya cewa almu'assis, kwamanda wanda asa kwamanda na farko a wannan gari na Rano, wato Malam Musbahu Ɗahiru Rurum, shine fa wanda Hisba na farko a wannan karamar hukuma. Kuma ga shi a Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ya ga cancanta, sai kuma naɗa shi kwamanda. Allah ya ƙara wa kwamanda lafiya, Allah ya taimaki sarki. To sannan kuma a gaba da shi OC Operation ne, Chief Superintendent of Hisba mai kula da ɓangaren operation. A gaba da shi ɗan uwa ne, Malam Suleiman Cedi, wato Chief Superintendent of Hisba mai kula da ɓangaren special services. A gaba da shi ɗan uwa ne, Malam Yahaya Alhassan, Assistant Commander General mai kula da masarautar Gaya. A gaba da shi Malam Muhammad Abubakar ne. Shi mukaminsa guda biyu ne: Darakta, lauya ne, darakta na shari'a na hukumar Hisba, sannan kuma shine sakataren board na hukumar Hisba. To a gaba da shi kuma darakta ne na special duties, Babangida Abdullahi. Allah taimaki sarki. Wannan ita ce su ne sashen tawaga da muke tafa da su. A abu na gaba, insha Allah, akwai jawabi da za mu saurara daga Dr. Mujahid na makasudin zuwa wannan masarauta mai albarka. Kuma Dr. Mujahid yana da kimar, wato mahaifinsa ya shi ka fara kafa hukumar Hisba, wato a matsayin kwamiti, wato Dr. Aminuddin Abubakar shi ya fara kafa hukumar Hisba, kuma shi ya ɗauke mu mu 250 a mataki na jiha a matsayin 'yan Hisba. Zai yi bayanin makasudi, insha Allah.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai martaba Sarkin Rano Autan Bawo, mai girma babban kwamanda janar na hukumar Hisba, Sheikh Al-Imam Dr. Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa, mai girma babban darakta na hukumar Hizba, Alhaji Abba Sufi, mai girma DCG ta hukumar Hizba, Dr. Khadija Sagir Suleiman, mai girma daraktan mulki, sauran ACGs da suke nan, manya-manyan daraktoci, wakilin mai girma ciyaman, 'yan majalisar sarki, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu. Mun zo wannan masarauta mai albarka, masarauta mai tsohon tarihi, masarauta wanda duk wanda ya kwana ya tashi arewa ya san amanta, ya san cidanta, ya san tarihinta. Mai girma babban kwamanda janar, da sahalewar mai girma gwamna, ya ga lallai ya dace a motsa Hizba, a kawo mako guda na Hizba, wanda hukumar Hizba gaba ɗaya za ta taho kwanta da kwanta a ƙarƙashin babban kwamanda, ta je masarautun nan masu albarka saboda neman albarka, ta je ta ƙara ƙulla zumunci, ta je ta ƙara ƙulla alaƙa, ta je ta ƙara sauraron su yadda za a inganta wannan Hizba mai albarka, yadda za a inganta shari'ar Musulunci mai albarka, yadda za a inganta tarbiyya da zamantakewa na addini, na al'umma, na ƙasar Musulmi, na ƙasar Hausa da Fulani. Wannan shine makasudi. Ba sai na ɗauki lokaci ba, tun daga babban kwamanda in ya zo zai bayani shafaffe a shafi alkafi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara wannan masarauta ɗaukaka da izza da buwaya. Mu kuma yadda muka zo lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Duk mai buƙata Allah ya biya masa. Waje jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah taimaki sarki. Abu na gaba shine jawabin mai gayya mai aiki. Kullum da safe mutum ya tashi zai ji shi yana faɗakar da al'umma a dukkanin faɗin Najeriya, ana sauraronsa, wato babban kwamandanmu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa baiwar da ya mai na bamu shi a matsayin babban kwamanda. A lokacin da ya waccan tenure ta farko a 2011, ya ƙaddamar da auren zawarawa. Alhamdulillahi, wannan abu da jihohi ma sun kwaikwaye shi, wasu ƙasashe ma suna kwaikwayon wannan tsari da yake ɗauke da shi. Hakanan a lokacin da ya zawo tenure ta biyu, ya zo da tsare-tsare na tarbiyyar al'umma. Hakanan a wannan tenure ya zo da tsarin tarbiyyar yara da suke gararan ba a kan hanya, da kau da baɗala, da kuma ƙoƙarin canja tsarin gudanar da aikin Hizba. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara kama masa. Waɗanda suke taimaka masa su ma Allah ya ƙara tallafa musu, su ƙara ci gabantar da wannan hukuma tamu mai albarka. In Allah ya yarda, muna sa ran a ran Alhamis Jami'ar Ɗanfodiyo University za ta ba shi digirin girmamawa na doctor degree, saboda gudunmuwar da yake bayarwa wajen ilimantar da al'umma da wayar da kansu, ɗora su akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya saki harshensa ya amfani da mu da abin da za mu ci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai martaba Sarkin Rano, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka tsawon rai, ya ƙara maka adalci da son talakawa, ya ci gaba da kare ka da zuriyarka. Allah ya wannan masarauta taka ta Rano albarka, ya ƙara haɓaka tattalin arziki na noma da kiwo da kasuwanci, ya ƙara haɓaka zaman lafiya na gida da na waje. 'Yan majalisar sarki, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku imani, ku ci gaba da taimakawa mai martaba sarki domin kawo abin da zai amfani jama'a. Wannan rana ta Laraba a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, mun zaɓi mu kawo maka ziyara a wannan rana ta Litinin domin mu kawo maka ziyara wannan masarauta ƙarƙashin jagorancin wannan hukuma tamu ta Hisba da kuma sahalewa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun rubuta masa cewa muna so mu motsa aikin Hisba a duk faɗin local government 44 da ke Kano. Kuma za mu kawo wa sarakunanmu ziyara domin ƙarfafa alaƙa da kuma nuna musu cewa su ne iyaye na wannan hukuma ta Hisba, kuma don mu ji shawarwarinsu da ƙarfafa gwiwansu da kuma goyon bayansu ga wannan aiki na hukumar Hisba. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana. Wakilin ciyaman, barista kuma kansila wanda ya wakilci ciyaman, ciyaman yana can suna taro, da kuma daraktocinmu da muka zo da su, ga Darakta General Abba Sa'idu Sufi, ga kuma DCG ɓangaren operation Dr. Mujahideen, Dr. Aminuddin Abubakar, ga kuma wacce take jagorancin ɓangaren mata a wannan hukuma tamu ta Hisba, Dr. Khadija, da sauran shugabanni da muka zo da su na hukumar Hisba. Kusan duk gidan Hisba ya zo fadarka yau. Makasudin wannan ziyara tamu abubuwa ne guda huɗu, Allah ya taimake ka. Abu na farko, mu gaya maka aiki da nasarori da wannan hukuma ta samu a tsawon shekara 2 tun ranar da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa mu mu jagoranci wannan hukuma. Mun samu ƙorafe-ƙorafe daga jama'a mutum 86,000 waɗanda suka kawo mana ƙorafe-ƙorafe a ɓangarori daban-daban. A cikin wannan hukumar Hisba ta yi nasarar warware kusan 16,000, wanda mafi yawansu na aure ne, da na maƙotaka, da na kasuwanci, da na harkokin hulɗa yau da gobe. Kuma dama an san aikin Hisba shine umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna, da kuma yin sulhu tsakanin jama'a. Wannan su ne tushe guda uku da aka kafa Hisba a kai. Duk wani abu mai kyau an ce mu je mu yi umarni a yi shi. Duk wani abu mummuna an ce mu je mu hana shi. Sannan duk wata maslaha in ta taso ta sulhu tsakanin jama'a, mu shiga ciki mu tabbatar cewa an sasanta tsakanin jama'a. Ƙarƙashin wannan aiki, Allah ya taimake ka mai martaba Sarkin Rano, muna da 'yan Hisba a wannan jiha kusan 12,000 da 'yan kai, tsakanin maza da mata. Akwai mata sama da 2,000 da suke aikin Hisba a cikin wannan adadi na mutum 12,000 da 'yan kai. Sannan a wannan tsawon lokaci, gwamnan jihar Kano ya jagoranci an aurar da samari da 'yan mata da kuma zawarawa maza da mata, wanda adadinsu ya kai 3,000 da 'yan kai. Kuma yanzu ma muna sauraron dawowarsa, ya ce za a sake ƙaddamar da wani shiri wanda za a sake taimakawa 'yan mata da samari da zawarawa domin a taimaka musu da jari, a koya musu ilimi, kuma a aurar da su, a yi musu kayan ɗaki, a yi musu lefe, a yi musu gara, a ba su sadaki, a yi musu ɗinki, a tabbatar da cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren aure ta tsaya tsakanin jama'a. Sannan ya ba mu umarni mu kwashe yara da suke barace-barace a kan titi, wanda wannan aiki shekara 50 ana ta yin ƙoƙarin yadda za a yi shi. Amma da mai girma gwamna ya zo ya ce mu bazama kan titi, mu je mu kwashe waɗannan yara da aka zubar da su a kan titi, wanda yanzu haka akwai yara 200 da kusan 30 a hannunmu waɗanda muka tsinta a kan titi. Kuma a cikin wannan kusan rabi mun gano iyayensu, rabi kuma har yanzu ba mu gano iyayensu ba. Suna nan a hannunmu, mai girma gwamna yake ba su ci da sha da abinci da sutura da ɗaukar nauyin masu kula da su da masu musu wanki da masu musu wanka da masu kula da iliminsu da suturarsu da abincinsu da cinsu da shansu, duk mai girma gwamna ne ɗauki nauyi ake yi. Wanda wannan aiki an daɗe ba a irinsa ba a arewacin Najeriya, sai a wannan lokaci mai girma gwamna ya ce hukumar Hizba ta je ta yi. To haka nan akwai tsare-tsare da yawa, wanda daga ciki akwai shiri guda shida da muka gabato mai girma gwamna, wanda kuma insha Allahu in ya dawo muna sa ran za a ƙaddamar da waɗannan shirye-shirye. Daga ciki akwai ƙara ma 'yan Hizba allowance, Wanda da na gaya wa mai girma gwamna cewa ana ba 'yan Hisba 10,000 ne a matakin local government, ana ba su 15,000 a matakin jiha, ya riƙe baki ya mamaki. Ya ce lalle zai ƙara wa 'yan Hisba wato albashi. Yanzu muna jiransa mu ji nawa za a yi ƙari. Da haka 'yan Hisba, ku ci gaba da addu'a. Sannan mun gaya masa uniform ɗin 'yan Hisba ya tsufa tun wancan lokacin rabon da a yi uniform. Amma mai girma gwamna ya amince cewa za a ɗinka 'yan Hisba duka su 12,000 nan sababbin uniform da kayan aiki. Sannan abu na uku, mun gaya masa cewa Hisba ba za ta yi ba sai da makaranta. Da haka mun kaddamar da makaranta wacce muka kira ta suna Hisba Academy, wato makarantar koyar da aikin Hisba, wanda muke ganin za a gina ta a jiha, sannan za a yi ta a matakan masarautu domin a samu sauƙin horar da kuma karantar da 'yan Hisba tsarin Hisba da aikin Hisba da yadda ake yinsa, wanda za a dinga ba da certificate da kuma koyarwa. Ya amince da wannan tsari. Sannan da gina sabuwar hedikwata ta Hisba domin ci gaba da wannan aiki da ake yi na Hisba. Alhamdulillah, wannan hukuma kullum nasara take samu, kullum ci gaba take samu. Yanzu haka sauran Hisba a jihohi duk an zabura. Mun je mun kaddamar da Hisba a Sokoto ƙarƙashin mai girma gwamnan Sokoto. Haka nan mun je Bauchi, mun je Yobe, mun je Katsina, mun je Zamfara, mun je Kaduna. Ko ina yanzu Hisba ta tashi saboda an ga amfaninta, an ga alherinta, an ga kuma tasirin da take yi wajen kawo zaman lafiya cikin harkar iyali da harkar zamantakewa da harkar al'umma na yau da gobe. Saboda haka wannan masarauta tana cikin masarautu da muke ji da su, kuma kai kanka muke ji da kai. Da haka muka zaɓi mu kawo maka wannan ziyara domin ƙulla zumunta da ƙulla alaƙa da kuma neman albarka da sa albarka da kuma yi maka addu'a cewa wannan nauyi da Allah ya ɗora maka na wannan aiki, Allah ya taimake ka, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka tsoro, ya sa ma albarka, ya sa a wanye lafiya. Muna godiya da kyakkyawar tarba da aka yi mana. Muna godiya ga wato 'yan majalisar sarki da fadawan sarki, tun daga hanya aka tare mu, da mutanen Rano baki ɗaya. Muna godiya, muna addu'a Allah ya ƙara saukar da albarka da alkhairi da lafiya da zaman lafiya a wannan yanki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Darakta General na wannan hukuma, sakamakon irin gudunmawar da yake bayarwa wajen gudanar da wannan aiki na Allah tabaraka wa ta'ala, ya sanya hukumar Hisba take ƙara samun ci gaba, take samun gudanuwa bisa tsari da kuma tabbatuwar wato komai ya tafi yadda ya dace. Alhamdulillahi, saboda nagartarsa mai girma gwamna ya naɗa shi Director General a 2011, aka kuma naɗa shi 2015, hau kuma a yau mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa jagoranci, ya kuma naɗa shi Director General, zai mana jawabin godiya insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai martaba Sarkin Rano, a babban kwamanda na Hisba, Dr. Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Rano, tunda yau a Rano yake, an mai da shi Rano. Mai martaba sarki ya mai da shi Rano. Mai martaba sarki, muna godiya da irin tarba da aka yi mana. Muna ƙara addu'a, kuma za mu ƙara sawa a addu'a. Hukumar Hisba duk satin duniya muna sauka ta Alƙur'ani, muna yin addu'o'i na Allah ya bawa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya bawa jiharmu zaman lafiya. To insha Allahu za mu ƙara sawa ta musamman ta daban. Allah ya ƙara wa masarautar Rano albarka. Allah ya taimaka wa mai martaba sarki. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya bashi dogon zamani. Allah ya bashi dogon zamani. Muna godiya da irin tarbar da aka yi mana. Muna Allah addu'ar Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya mayar da mu gida lafiya. Mai martaba sarki, sai mun zo kuma naɗa maji daɗin Rano, Sheikh Dr. Muhammad Aminu Ibrahim Rano. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah taimaki sarki. Akwai malama kuma 'yar malamai, Dr. Khadija Sheikh Nasir Suleiman Sagir. Kowa ya san gudunmuwar da baya a makarantar SAS. Ni dai mun principal, kuma alhamdulillah na amfana da shi. Dukkanin matasan da muka yi College of Arabic Studies mun amfana da shi. Za ta yi wannan fada addu'a ta musamman don Allah ya ƙara kandamo albarka ga wannan fada taka mai albarka. Allah ya taimake ki.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ya Allah mai kowa mai komai, ka taimaki wannan fada ta mai girma Sarkin Rano. Allah ka ƙara wa sarki lafiya. Za mu yi addu'a ta musamman ga iyalan ainihin mai martaba Sarkin Rano, mata na gari, mata abin koyi, masu koyi, masu irin halayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun zauna da su a Saudiya, kowa ya ga haɗin kan yadda suka koya mata darasi wanda ba ka taɓa cewa ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, yadda mai martaba ya musu wannan tarbiyya suka zama uswa hasana ga al'umma, musamman mata, Ubangiji Allah ya ninninka alkhairi da sutura a wannan masarauta. Allah ya musu albarka da su da dukkanin zurriyarsu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Ubangiji, duk wanda suke asibiti marasa lafiya ka ba su lafiya. Matan da suke zaman kansu kullum ake ta kamo su, Ubangiji ka shirya mana su. Ya Ubangiji ka shirya mana su. Matan da mazajensu suka mutu suka bar su armaloli, Allah ka tallafa musu da su da marayunsu. Ya Ubangiji, matan da ba su da mazaje ka ba su mazaje na gari. Masu aure ka zaunar da su lafiya. Al'umma, Annabi sallallahu alaihi ce in mata suka shiryu al'umma ce ta shiryu, in an ba su ilimi su aka ba. Allah ka shirya mana mata. Allah ka sanya tausayin mu a zukatan mazajen mu. Allah ka ba su ikon yi, Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إنك غفور رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر كلامنا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Allah taimaki mai martaba sarki. Mun saurari jawabai na makasudin wannan ziyara da ita hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin CG da dukkanin ma'aikatansa suka kawo wannan masarauta mai albarka domin yi masa bayanai akan irin nasarori da ita wannan hukuma ta samu cikin shekara 2 a makon Hizba da ake gabatarwa yau aka zo gabatar a karamar a masarautar Rano. To, da izinin mai martaba sarki, ita wannan hukuma ta Hizba ta zo a kan gaba domin a 'yan kwanakin nan ne masarautar Rano ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarki Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru ita ma ta ƙalƙale bikin da take na cika shekara guda na mai martaba sarki akan karagar jagorancin wannan masarauta mai albarka. Daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tabbatar wa mai martaba sarki wannan matsayi wanda ake kai yanzu zuwa yanzu, farkon shigowar mai martaba sarki cikin nasarorinsa ya fara kafa hadiman da za su taya shi jagorancin wannan masarauta, wanda daga ciki ma har a 'yan kwanakin baya aka ɗaga likafar wasu daga cikin irin waɗannan mutane da aka ba matsayi iri daban-daban. Daga cikinsu akwai babban ɗan majalisar mai martaba sarki, wanda shi ne sarkin dawaki babba, yanzu aka ɗaga likafarsa ya zuwa madakin Rano kuma babban ɗan majalisar sarki da ire-irensu. Haka zalika mun sani kan cewar ita masarautar Rano an assasa ta ne, ko kuma dukkan masarautu an assasa su ne akan harkoki na addinin Musulunci. Masarautar Rano, bayan rasuwar sakataren gudanarwar ita kanta wannan masarauta, Alhaji Sani Haruna, Allah ya rahama masa, Mai Martaba Sarki ya naɗa sabon sakatare wanda yake gudanar da harkokin gudanarwa na sakatariyar ita wannan masarauta mai albarka. An shigo cikin wannan tsari, Mai Martaba Sarki ya ci gaba da bibiyar abubuwa don ganin cewar an ga wannan masarauta ta kai matsayin da ya kamata ta kai. Mai Martaba Sarki ya dukufa don ganin cewar an gina rayuwar al'umma ta fannin irin yadda Mai Girma CG ya gabatar kan cewar ana kyautata rayuwar jama'a domin su zama kyawawa, sannan kuma su kauce wa munanan abubuwa, sannan su yi aiki da abubuwan da yake na muhawara ko kuma sulhu a tsakankani wanda masarauta take gabatarwa. Domin a zaman nan ma na ɗazu, Mai Martaba Sarki ya gabatar da sulhu, wanda alhamdulillah muna addu'ar Allah Ubangiji saka Mai Martaba Sarki da albarka. To, a cikin nasarori da Mai Martaba Sarki ya samu a cikin shekara guda, Mai Martaba Sarki ya aiwatar da ayyukan da suka jibanci naɗa limamai kashi-kashi da na'ibansu a wannan masarauta masu yawan gaske. Haka zalika, Mai Martaba Sarki ya gabatar da digatan da suka yi mubayi'a da kuma wanda suka abin ɗinsu, ya tabbatar da su da su ma sun ci gaba da riƙe wannan mukamai nasu domin taya shi riƙe mukamai a ɓangarorin da suke a matsayin wakilansa. Mai Martaba Sarki ya samu nasarar ganin cewar mutanen da suke da rauni, suna da ƙaramin ƙarfi, yakan taimaka musu walau da abinci, walau da gyaran gidajensu, walau da tufafin sawa, walau da kula da lafiyarsu, makamancin irin wannan duk Mai Martaba Sarki sa gaba kuma ana aiwatarwa. A kwanan nan Mai Martaba Sarki ya gina masallatai kashi-kashi, ya gyara masallatai kashi-kashi, ya kuma sabunta abubuwan rayuwa irin na samar da ruwan sha, aikin wutar lantarki wanda masarauta take gudanarwa wannan domin fitar da al'umma daga cikin damuwa da matsanancin halin da ake ciki. Hasali ma masarauta ƙaramar hukumar Rano tana daga cikin ƙananan hukumomin da suke fuskantar matsalar ruwan sha. Mai Martaba Sarki, lokacin da ya je yi wa Mai Girma Gwamnan Jihar Kano barka da shan ruwa na azumin da ya gabata, ya gabatar masa da kukan al'ummar ƙaramar hukumar Rano da kewaye kan cewar Rano tana fuskantar matsanancin ruwan sha. A wannan guri Mai Girma Gwamnan Jihar Kano ya karɓi kukan Mai Girma Mai Martaba Sarki, a take ya turo jami'ai da suka zo suka duba gurin da ake ƙoƙarin samar da ruwan da zai wadata Rano da kewaye a nan Taluwaiwai, kuma ya ba da aiki domin a samar da ruwan sha ga al'ummar Rano. Haka zalika Mai Martaba Sarki, saboda sarki ne da ya damu da rayuwar al'ummarsa, aikin 5 kilometers da gwamnatin jiha take aiwatarwa a ƙananan hukumomi a nan Rano, sai abin yake tafiyar hawainiya, al'umma suke ta ƙorafi, ga kuma ƙasa ce ta manoma da 'yan kasuwa. Mai Martaba Sarki na man ba bai gajiya ba, ya sake komawa ga Mai Girma Gwamna, ya ce, "Mai martaba, mai girma gwamna, ga kukan al'ummar masarautar Rano, aikin nan ya ƙi gudanuwa." A take Mai Girma Gwamna ya sahale masa, aka soke, aka canza wannan ɗan kwangila, aka kawo wani. Yanzu aikin 5 km a ƙaramar hukumar Rano za mu iya cewa ko a Abuja. Bugu da ƙari, Mai Martaba Sarki, na tabbatar Mai Girma CG ya zama shaida kan irin bukukuwan da ya zo ya samu Mai Martaba Sarki yana yi na kai ziyarce-ziyarce ga jagorori kuma iyaye sarakunan da suka gabata, waɗanda suka jagoranci wannan masarauta. Mai Martaba Sarki ya ziyarci wayannan makabartu nasu domin yi musu addu'ar Allah ya rahama musu, Allah ya kyauta makwanci. Farko ya fara ziyartar masarautar da makabartar da take ƙaramar hukumar Bunkure a Hayin Innai, inda aka ziyarci makabartar Sarkin Rano Dikko ɗan Dikko, wanda shi ne zai asasa addinin Musulunci ta daular Usmaniya, kuma a nan Allah ya karɓi ransa, a nan aka birne shi a wannan gari. Bayan nan Mai Martaba Sarki ya ziyarci ƙaramar hukumar Kibiya, wanda a nan ma akwai makabarta da aka binne masu martaba Sarkin Rano Ahmadu da Sarkin Rano Umaru da Sarkin Rano Adamu, duka a wannan guri aka birne su. Haka zalika Mai Martaba Sarki ya ziyarci babbar makabarta da ke nan Tsohon Gari, can fadar tsohuwar fadar da take Tsohon Garin Rano. A nan ne aka binne mafiya yawancin sarakunan da suka jagoranci wannan masarauta mai albarka, irin Sarki Rano Umaru, su Sarki Rano Taluwaiwai da dai makamantansu, duka a wannan masarauta aka, a wannan makabarta aka binne su.
Martaba Sarki ya ziyarci ƙaramar hukumar Bebeji, garin Rantan, inda a nan ne aka birne mai martaba Sarkin Rano Jibir Ɗan Isau, wanda a nan aka birne shi. Haka kuma mai martaba sarki ya dawo a cikin wannan fada, a daga nan gabas da wannan fada akwai makabarta a ciki, wanda mai girma CG a wannan rana da mai martaba sarki zai kai ziyarar addu'a wannan guri, mai girma CG ya zo, shi ne ma ya je ya gabatar da addu'a ga waɗanda suke kwance a wannan guri, irin mai martaba Sarki Umaru Isa Umaru, da mai martaba Sarki Umaru Autan Bawo, da mai martaba Sarki Muhammadu Inuwa, da mai martaba Sarki Abubakar Tafi da Abubakar Ila Autan Bayo, duka suna wannan guri. A nan Allah ya karɓi ransu kuma aka yi addu'ar su. To, Allah ya taimaki mai girma CG, a cikin irin nasarori da mai martaba sarki samu a wannan lokuta, ya haɗa da kan cewar dukkan guraren da ake gabatar da sauka ta ɗalibai a makarantun Islamiyya, mai martaba sarki shine yake zuwa da kansa, saboda mahimmanci da darajar da mai martaba sarki ya bawa Alƙur'ani da kuma inganta addinin Musulunci don zaburar da matasa neman ilimin addinin Musulunci. Da kansa yake zuwa ake yin sauka. Duk gurin sauka mai martaba sarki ya je, duk yawan ɗalibai maza da mata da za su sauka a wannan guri, mai martaba sarki sai ya ba wa kowane ɗalibi namiji yadin, amin, shadda yadi 5 da kuɗin ɗinki. Matan komai yawansu, kowace za a ba ta turmin zani da kuɗin ɗinki. Makarantar ana taimakawa kwamitinta da kuɗi, musamman in an ji 'yan ƙorafe-ƙorafen nasu sun huce na ake zato, mai martaba sarki yakan ɗaga hannunsa wajen kyautata musu da ba su sadakar kuɗi don su ci gaba da gudanar da makaranta kafin a samu sukunin ya za a yi da matsalolin da yake tunkara su. Mai martaba sarki, malamin da zai gabatar da darasin a wannan gurin, don shi ma ya sake zaburar da shi, ya ƙara kwaɗaitar da shi shiga cikin jama'a ba wa yara ilimi, yakan ba shi kyautar riga ta alfarma, yakan ba shi sadakar kuɗi, yakan ba shugaban makarantar da dai sauran uwa makamancin irin haka. Har ma da taburmi mai martaba sarki yakan ba dukkan makaranta idan aka je, bandir 10, abin da ya sauka ana ba su saboda su samu abin zama. Ba ta ƙare nan ba, mai martaba sarki ya ci gaba da ganin cewar ana bin garuruwa guraren da aka samu matsaloli, domin a jiyan nan ma da yamma mun zagaya guraren da mai martaba sarki ya gabatar da ayyukan gyaran islamiyu, makarantu, famfuna, rijiyoyi da ma hasken wutar lantarki. Mun ɗaɗɗauko su, wani lokacin za a ringa ganin mu ta kafofin sadarwa muna tura irin ayyukan da ita wannan masarauta take samu ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarki. To, na haƙiƙance saboda yanayi na lokaci, idan muna ta bayanai akwai abubuwa da yawa wanda mai martaba sarki ya aiwatar a ƙarƙashinsa cikin wannan shekara guda. Wannan na ɗan bincino kaɗan ne saboda in ba wa mai girma CG cewar mu ma masarautar Rano tana koyi da meye mai girma gwamna yake yi, me kuma yake son a yi domin a kyautata jama'a. Ga kuma ita kanta hukumar Hisba ta sake biyo baya da cewar ita ma fa ga irin abin da take daidai dai zo kwatankwaci da abubuwan da ake aiwatarwa a wannan masarauta da kuma gwamnatin jihar Kano. Muna addu'ar Allah ya jagoranci, Allah kuma ya saka da alheri. Abubuwan da mai martaba sarki ya sa a gaba, Allah ya taimaki mai girma CG. Akwai mata zawarawa waɗanda aurensu ya mutu bisa wani yanayi, ko dai larura ko kuma gashi dai abin da Allah ya kawo. Mai martaba sarki, dan ya ja hankalinsu, ya zauna da su, ya ba su shawarwarin yadda za su yi biyayya ga mazajensu in sun samu lokacin aure. Ya ce duk wacce ta samu miji ta zo gare shi, shi zai zama uba. Kuma ya sama musu kayayyakin da za su rinka ɗinkawa sakamakon ba su da mazajen da za su tallafa musu, domin kar su samu kansu a wani halin da bai dace ba. Ya ba wa jagorancin su turaman atamfuna sama da 300, ya ce a je a rarraba musu su ci gaba da shi. Haka zalika, kwanan nan aka gabatar wa mai martaba sarki wata makauniya ce, mijinta makaho ne, ya ƙetare ya bar ƙasar, ba a ma san labarinsa ba. Ta kuma haifi 'ya'ya biyu bayan tana da wasu yaran. Mai martaba sarki shi ya kula da wannan yara, ya ba su kayayyakin sawa, ya ba ta kayan abinci, ya ce a je a ga gidanta a gyara mata da dai abubuwa makamancin irin wannan. Allah ya taimaki mai martaba sarki, Allah ƙara sarki lafiya. Har yanzu mai martaba sarki, saboda ya ja hankalin matasa domin a nutsu, domin matasa su ne manyan gobe, a kaucewa shaye-shaye da aikata miyagun ayyuka ko baɗala nan da ake ta magana a kai, a kautar da ita daga zukatan matasa da sauransu. Mai martaba sarki sai ya yi amfani da siyasar zamani, siyasar duniya. Duk abin da zaka ja hankalin matashi yanzu, babu abin da zaka ba shawara ka ce illa ko dai wasan ƙwallon ƙafa misali, domin duk hankali ya tafi wannan guri. To, an yi amfani da wannan dama ta basirar mai martaba sarki domin yana son ya isar da saƙonnin masarauta ga matasanmu.
Sai ya saka gasa a tsakankanin matasa, wanda a nan aka haɗa gwiwa da Mai Martaba Sarki da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ke nan ƙaramar hukumar Rano. Aka yi bayanai a ga matasa kan cewar shan ƙwaya illa ne, wasu abubuwa da za mu rinƙa yi wanda bai dace da rayuwar mu. Mai Martaba Sarki ya ja hankalinsu kan cewar a guje su, a kaucewa abin da zai tashi hankali domin a samu jagoranci na gaba. Mai Martaba Sarki ya kuma faɗakar da su kan cewar mu guji amfani da kafofin yaɗa labarai domin cin mutuncin shugabanni. Duk irin wannan abubuwa Mai Martaba Sarki ya ƙirƙiro su ne a fannoni da zai ga cewar ya ja matasa ana tafiya da su domin masarauta ta ci gaba da inganta, kuma duk buƙatu da aka sako a gaba da an gara shi, in Allah ya yarda cikin lokaci za ga abu ya karɓu. Allah taimaki mai girma CJ, Allah taimaki Mai Martaba Sarki. A taƙaice, saboda yanayi na lokaci, za mu taƙaita ɗan abin da muka bayar da bayanai a kai. A nan zan nemi izinin Mai Martaba Sarki da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, don Mai Martaba Sarki ya sanya albarka cikin waɗannan jawabai. Kilishi. Kilishi.
Yara sannu da kyau. Yara sannu da kyau. A saurara da kyau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma babban kwamandan Hisba na jihar Kano da mataimakanka da sauran kwamandoji na ƙananan hukumomi da dukkan ma'aikatan Hisba maza da mata, assalamu alaikum. To, a yau Litinin son 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1447, wanda i daidai da 1 ga watan 9, hijira ta 2025. Rana ce ta farin ciki, rana ce da muka daɗa gode wa Allah bisa wannan ziyara da babban kwamandan Hisba, sauran ma'aikatansa suka kawo ziyara wannan masarauta ta Rano. Idan za mu iya tunawa, kamar yadda aka yi bayani a baya, Allah ya nufi mai girma babban kwamandan Hisba zuwa Rano a baya domin gabatar da waɗansu bayanai wanda ƙungiyoyi suka gayyace shi a babban masallacin Juma'a na Rano. Amma ya ce ba zai fara wannan ba sai ya zo mun gaisa. Allah cikin hikimarsa ya zo ya tarar da mu muna cikin hidindimun bikin shekara guda da Allah ya ara mana wannan martaba. Sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Aka gaisa da babban kwamanda, kuma muka shiga ciki, ya yi wa iyaye da kakanni da suke kwance addu'a. Muka dawo kuma mu ma yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, wanda wannan mun ji daɗinsa sosai, kuma mun shigar da shi cikin tarihin wannan masarauta. To yau gashi Allah cikin hikimarsa da shi da dukkanin mataimakansa sun sake kawo ziyara ta aiki bisa sahalewar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna gode wa babban kwamanda, muna gode wa dukkanin mataimakanka da daraktocinka da kwamandojinka, muna gode muku. Kamar yadda aka sani, wannan masarauta ta Rano akan wannan aiki ta ɗoru, a kansa kuma take tafiyar da al'amuranta tun daga shekara ta 1819, lokacin da aka ƙaddamar da jihadi na farko a wannan masarauta ta Rano, kuma aka tabbatar da addinin Musulunci a wannan yanki. Ake ta tafiyar da al'amura yadda za a raya addinin Musulunci, yadda za a faɗaɗa shi, yadda za a hana waɗanda suka zauna da maguzawa na wancan lokaci, aka rinƙa wa'azantar da su suna dawowa cikin addinin Musulunci. Har kuma yau gashi yadda Rano ta zama. Saboda haka tun daga wannan lokaci kawo izuwa yau, kusan ni ne sarki na 19 a jerin waɗannan sarakuna. Kuma yadda muka ga tarihi ya nuna mana yadda suka taho da al'amuran nan na yi wa addinin Musulunci hidima, to mu ma haka muka ɗoru a kai. Muna kansa, muna ta tafiyar da al'amura yadda jama'a za su fahimta, kuma yadda za a rage waɗansu abubuwan da suke addabar al'ummar Musulmi ko kuma suke nema ma su shigo su mamaye zukatan 'ya'yanmu. Duk inda muka zo, tunda Allah ya kawo mu, mukan je garuruwa daban-daban mu gudanar da sallar Juma'a da su, kuma mu janyo hankalinsu, mu nuna musu mahimmancin addininsu, a sake faɗakar da su, kuma a yi kira a gare su a riƙe addini hannu biyu-biyu domin kuɓuta a wajen Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka, babban kwamandan Hisba, muna tabbatar maka da haɗin kan masarautar Rano da goyon bayanta da duk irin tsare-tsaren da za a fito da shi na ganin tarbiyyar 'ya'yanmu da dukkanin mu'amalarsu ta gyaru, to wannan masarauta a shirye take ta ba da haɗin kai, ta ba da goyon baya. A jiya yanzu ɗin nan muna tare da mai girma mataimakin gwamna. Bayan an tattauna kuma shi ma ya ji daɗin yadda ake tafiyar da al'amura a wannan masarauta ta Rano. So, saboda haka, mai girma kwamanda da dukkanin sauran ma'aikatanka da kwamandojinka da daraktocinka, duka muna tabbatar muku da haɗin kan wannan masarauta da goyon bayanta da kuma tafiyar da al'amuranta sau da ƙafa bisa tsarin shari'ar Musulunci. Muna gode wa kwamanda, muna daɗe masa fatan alkhairi, kuma duk al'amura na kwamitoci a Rano suna daɗa tabbatar mana duk gayyatar da aka yi wa mai girma babban kwamandan Hisba, in dai a Rano ne kuma in yana ƙasar, to yana halarta, yakan zo a yi da shi. Muna godewa kuma muna tabbatar maka wannan kalma da aka faɗa, to ni ma na tabbatar da ita, Al Sheikh Malam Muhammad Amin Ibrahim Rano. Ita. Muna kuma maka fatan alkhairi da addu'o'i na ƙarin lafiya. Duk abubuwan da muke yi, an zo an yi hidimar jama'a, in mun koma To da mun ji malam a rediyo sai mu ji baccin ma ya fita daga idanunmu. Sai mun saurara, za ka ga a ciki muna ƙaruwa da abubuwa iri daban-daban, wanda kuma yakan taimaka mana wajen gudanar da shugabancinmu. Da haka muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ƙara lafiya.
Amin.
Girma CG, muna addu'a Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ga Dr. Khadija, ita ma haka kamar yadda aka sai bayani, haka da iyalan nawa haka suka zauna wajen aikin hajji. Kullum sai an bugo waya, ai ga abin da Dr. Khadija ta yi, ga kaza, ga shi kaza, ga kaza da sauransu. Sai to mun gode sosai, muna godiya da shawarwari da aka babbayar. Allah ya saka da alheri. Mai girma babban kwamanda, muna yi maka fatan alkhairi, muna kuma addu'a yadda Allah ya kawo ku wannan ziyara, Allah Ubangiji mai da kai gida lafiya da dukkanin tawagarka.
Amin.
Na gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano bisa sahalewa da yake wajen al'amura da dama na inganta rayuwar jama'ar mu a jihar Kano. Kuma mun san wannan jajircewa ce ta kuma babban kwamandan Hisba da manya-manyan malumanmu da Allah ya albarkace mu da su a jihar Kano. Wannan muna daɗa godewa Allah, kuma muna tabbatarwa a kowane mataki za mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya ci gaba da ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar ta Kano. Allah ya ci gaba da ba mu lafiya da zaman lafiya a masarautunmu da garuruwanmu da unguwanninmu da gidajenmu.
Amin.
Allah ya zaunar da al'ummar musulmi lafiya. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Na'am, sarki. Salamu alaikum.
Mun saurari jawabin uba kuma shugaba na addinin Musulunci, Mai Martaba Sarkin Rano, sarkin adalci, sarki mai tausayi, sarkin da akan wa kirari da kan cewa mai gaggawa zo ka huce, ba don komai ba, sanyi-sanyi a hankali abubuwa suke inganta. Yanzu ga masarautar Rano ta kai abin da ake buƙata. Allah ya ƙara ɗaga likafarka. Allah ya biya buƙatu. Duk abin da ya shiga ma duhu, Ubangiji Allah ya haskaka ma shi ya zama alkhairi. Abin da ya zama matsala, Ubangiji Allah ya inganta, Mai Martaba Sarki ya zama ingantacce ga rayuwarsa. Da izinin Mai Martaba Sarki, a cikin wannan jawabai da muke, akwai wakilin shugaban ƙaramar hukumar Rano kuma kansilan Lausu, wanda yake wakiltar shugabancin ƙaramar hukuma a wannan guri, Barista Shehu, zai gabatar da jawabinsa a madadin ƙaramar hukuma. Da izinin Mai Martaba Sarki.
أعوذ بالله من السميع العليم. أعوذ بالله من السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai yadda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Tsarki su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai Martaba Sarki, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka nisan kwana. Yadda kake riƙe al'ummar ƙaramar hukumar Rano da kewaye, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka tsinta a gidan aljanna. Mai girma babban baƙo, Alshek Malam Aminu Rano, mune maka fatan alkhairi. Yanda ka zo gurin nan lafiya da kai da maƙarrabanka gaba ɗaya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Yanda ake ɗawainiya da al'umma ta ƙasa ko ta duniya baki ɗaya, Allah Ubangiji ya sa a tsinci wannan abun a gidan aljanna. Masu girma 'yan majalisar sarki, masu girma sauran kwamandodin Hisba da jami'an Hisba, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na miƙe ne a madadin shugaban ƙaramar hukumar Rano, wanda shi ma ya so a ce ya halarci wannan gurin, wani babban uzuri ya hana shi zuwa wannan gurin.
Amma yana can, zuciyarsa tana nan. Don a yanzu ma sau biyu muna waya da shi, malam ya zo, na ce malam ya zo. So saboda haka malam, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Rano yana maka fatan alkhairi, yana maka fatan alkhairi. Kuma kamar yadda kake magana a wannan Hisba, hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Rano, wannan ƙaramar hukuma tana aiki kafaɗa da kafaɗa tare da ita. Kuma muna jin daɗin ayyuka da wayannan mutanenmu na Hisba na ƙaramar hukumar Rano. Wannan shi sa muke ganin kamar ana musu wata seminar ko ana ba su wata bita daga ofis ɗin Malam Aminu Daurawa. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma da yardar Allah, kamar yadda mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya faɗa, in Allah ya yarda za a ci gaba da biyan wannan hukuma ta Hisba gudunmawa 100%. Za kuma a ci gaba da tafiya tare da su kafaɗa da kafaɗa. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Yanda kuka zo gurin nan lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Mun gode sosai, Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Yara sannu da kyau. Yara sannu, gaishe ka, gaishe ka wakilin ciyaman.
Allah ya taimaki mai martaba sarki. Allah ya ƙara inganta lafiyarka. Wannan baƙi da suka zo, Ubangiji Allah ya mai da su gidajensu lafiya cikin addu'ar da mai martaba sarki ya yi. A kuma cikin jawabi da aka yi, Allah ya taimaki mai martaba sarki, an ce a wani lokaci nan gaba kaɗan za a karrama babban shugaba na hukumar Hisba da digiri na girmamawa. Wannan daga nan, Allah ya taimaki mai martaba sarki, CG fa daga can ba inda zai zarce, gida zai dawo Rano, wanda a nan za a zo a fara shirye-shiryen naɗin Maji Daɗin Rano. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Allah ya ƙara ƙauna tsakanin mai girma CG da mai martaba Sarkin Rano. Abin da kake wa Rano, to ga saƙo nan mun ajiye ma. Ubangiji Allah ya sa a isar a gurbin da ya kamata domin martabar masarautar Rano ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara fuskanta. Da izinin mai martaba sarki, saboda yanayi na lokaci, an yi jawabai masu gamsarwa da kuma biyan buƙatu, Allah ya shiga lamura. Ina neman izinin mai martaba sarki domin na nemi limamin masallacin Rano don ya rufe majalisin da addu'a. Malam liman, bismillah. Istighfari 11.
Istighfari 11, salati 10 ga Annabi.
Amin. Amin. Amin.
Ayatul Kursi ɗaya ɗaya.
Amin. Amin.
Fatiha ƙafa ɗaya ɗaya, Allah ya mai da su gida lafiya.
Amin, liman. Amin. Amin, liman. Amin, liman. Amin. Amin.
Amin, liman.
Amin. Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Sai kuma mu nemi Wazirin Rano, Alhaji Kabiru Sani, domin shi ma ya sanya albarka don yin addu'a ga masarauta da kuma baƙi da suka ziyarce mu. Allah ya haɗa kai.
Salati 10 ga Annabi.
Martaba Sarki, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya biya buƙatu. Allah ya sa a gama lafiya. Damuwarka Allah ya mata maganin. Kwamanda, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ƙauna da take tsakaninka da sarki, Allah ya tabbatar da ita. I biya buƙatunka, i biya nasa. Kuma a isa mana da godiya wajen mai girma gwamna. Irin karrama mu da ake yi, ake karrama sarkinmu, muna godiya, muna jin daɗi. Allah ya saka masa alkhairi. Da shi da deputy ma tare da shi jiya, suna tare da martaba sarki, abubuwan da suka gudanar mun ji daɗi. A aika mana cewar, a gaya musu cewa muna masa barka da komawa gida, kuma Allah ya saka masa alkhairi. Kuma Mai martaba sarki, an yi wani bayani kuma na ji ya amince Aminu Daurawa Rano. To, mai martaba sarki ya faɗa da bakinsa, kuma an yi bara ya zama ɗan Maji Daɗin Rano. To, wannan abu na Allah ne, amma dai wannan ƙaunar za ta iya tabbatar da haka. Saboda haka, kwamanda, a ci gaba da yin addu'a da fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah sa a gama lafiya. Kuma daga cikin tawagar ka na ji an ambaci wata shugaba mai suna Khadija. To, ina mata fatan alkhairi domin mahaifinta shine principal ɗina. Na shiga makaranta zamanin Jazuli, na fita a lokacin babanta. Saboda haka wannan abin ke ma ne miki fatan alkhairi da saka muku alkhairi. A karanta Ayatul Kursi. Yadda ku zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya.
Ayatul Kursi ƙafa ɗaya.
Fatiha da Salatul Fati, duk abin da aka roƙa Allah ya amince. Allah ya saka mai martaba sarki da alkhairi. Kwamanda, Allah koma da kai gida lafiya da kai da tawaga gaba ɗaya. اللهم إنا نسألك بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي. أسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعوت به أجبت. أسألك باسمك الذي يذل لعظمته العظماء والملوك والهوام والسباع وكل شيء خلقته يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.